Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan yi nazari kan abin da ya shafi harkokin bunƙasa dimokuraɗiyya tare da ƙoƙarin tabbatar da shugabanci na gari a tsakanin al'umma. Kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako, za mu ji yadda al'amuran siyasa kan iya kawo sauyi a cikin rayuwar matasa. Haka kuma, za ku ji mu da hanyoyin da wasu matasa ke bi wajen bibiyar alƙawuran da aka yi musu lokacin yaƙin neman zaɓe. Za mu ɗora a tattaunawar mu da yadda matasa ke da dama a siyasance. Ku dai ku biyo mu a cikin shirin na wannan lokaci, wanda ni Ahmad Rabiu Ja'in zan jagoranta. To madalla, shirin na wannan mako zai fara ne da duba yadda wasu daga cikin matasan ƙasar nan ke nuna halin koyin kula wajen shiga al'amuran siyasa a dama da su ta kowace fuska, wanda ake ganin hakan ce za ta bayu zuwa ga tabbatar da shugabanci na gari a tsakanin al'umma. Ko da dai, sautari ana ganin matasan ne ba sa samun damar da ta kamata a fannonin shugabanci. Ga misali, a kowace nahiya ana ganin ƙashin bayan ci gaban wannan nahiya na tabbatuwa ne idan matasa suka sanya hannu. A nan gida Najeriya, yanzu haka za a iya cewa wasu ɓangarorin sai san barka, domin kuwa matasa na ƙara kawo sauyi a ci gaban ɓangarorin, hatta a shugabancin jam'iyyun ƙasar nan ma, wasu lokutan ana ganin jam'iyyun na samun mafita ne ta hanyar matasa. A shirye-shiryenmu da suka gabata, an jiyo yadda matasan jam'iyyar APC ke bayyana matsayarsu game da zaɓen shugabannin jam'iyyar na mazaɓu da na ƙananan hukumomi kan batun baiwa matasa dama a shugabancin nata. Sai dai kuma ya zuwa yanzu jam'iyyar APC na gudanar da zaɓukanta na shugabannin jihohi, wanda nan gaba kaɗan za mu ji matsayar shugabancin matasan jam'iyyar. Sai dai kafin nan, bari mu yi ratse zuwa cikin al'amuran matasa a siyasance, musamman gudunmawar da ya kamata su rinka bayarwa a cikin al'amuran siyasa. Sautari dai, ana ganin wasu daga cikin matasan kan kaucewa shiga al'amuran siyasar, wanda a wasu lokutan rashin su kan jawo gibi a ɓangarorin rayuwa. Wala Allah kuma, hakan ce ta sanya wata ƙungiya da ke ƙoƙarin kawo daidaito a al'amuran siyasa ke ganin akwai yiwuwar matasan ƙasar nan sai sun tashi tsaye, domin kuwa suna da rawar takawa, kamar yadda shugaban ƙungiyar Comrade Bilyamin Abubakar Muhammad ke bayyana wa shirin Matasa da Siyasa.
To alhamdulillah, wato dai na ɗaya shi matashi idan ka kalle shi kusan shi yake da damar gudanar da dukkanin wasu abubuwa da suka shafi rayuwa na inganta rayuwar na ƙasa da shi ko na sama da shi. Misali, shi matashi za ga na ɗaya dai yana da ƙarfin da zai iya gudanar da in aikin ƙarfi ne, sannan yana da damar da zai iya neman ilimi in ilimi ne misali, sannan kuma yana da damar da zai iya tallafawa na ƙasansa ta hanyar abin da yake da shi ko ilimin da yake da shi. Wannan dalilin ya sa muka ga matasa su ne kusan ƙashin wato doron bayan ci gaban dukkanin wata al'umma da take a raye.
So amma misali ana ganin kamar wasu lokutan ai su kamar matasan su ne suke janye jikinsu wajen rashin shiga cikin al'amuran siyasar ko wasu abubuwa ma a dama da su.
Eh, da wannan da wannan, amma kuma ba haka ba ne ni a fahimta ta. Saboda su matasa wato har yau har gobe sun rasa wani abu guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, akwai rashin wayar da kai da wasu su ba sa yi ma wasu su. Misali, akwai wanda zaka same shi yayi ilimi na rayuwa, misali ka ɗauki ilimin zamani da kuma ilimin addini. To wannan abin kamata ya ce a lokacin da kake matashi ka samu wannan damar ta ilimin ka na zamani da na addini, to sai ka yi tunanin ba fa kai kaɗai ya kamata yi wa amfani ba, ina abokanka, sannan ina ƴan uwanka, misali matasa ire-irenka, Halin da kake ciki na jin daɗin wannan ilimin da kake da shi da wata wayewa ta rayuwa da kake da shi, su ya kamata fa ka nemo wajen ku gudanar da rayuwar ku yadda ta dace. Amma yau matasa sun tsinci kansu a cikin wani mummunan hali wanda muna zargin rashin ingancin shugabanci ya jawo suka tsinci kansu a cikin wannan halin. Wani hali ne ko shine za ga yau mafi yawanci masu aikata miyagun ayyuka za ga da matasa ake yin amfani ake wannan. Musamman kuma abin da zai bata maka rai, idan ka zo ka ɗauki lokacin zaɓe, za ga an ɗauki tsawon shekara da shekaru, misali shekara 3 ba a neme ka ba, amma sai gab da lokacin zaɓe sai a zo a nemo ka, a ɗan baka ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, kawai dan ka je ka biya wannan buƙata. Wanda kuma wannan abubuwan da ya ɗauka fa ya baka a cikin dukiyar ƙasar ka ne ya ɗauka ya baka. Kaga bai kamata ya maka wannan rashin adalci ba. Da haka nake ganin kamata a ce matasa mu yanzu a ce mun kai matakin da za mu waye mu kalli matsalolin fa da suke damu, musamman yau duk wani matashi da zaka samu a cikin kaso 100, kaso 85, kaso 80 za ga in aure ya zo maka da ƙyar kake iya yin sa. Za ga in kasuwa kake so ka yi da ƙyar za ka samu jarin da za ka yi ta. Za ga duk dai wani abu da za ka yi shi wanda za ka ɗan ji daɗin rayuwa, za ga duk da ƙyar kake yi. To kaga ai ya kamata a ce matasa mu dawo hankalin mu ya dawo jikin mu, kalli matsalolin da suke damun mu wajen ya za a yi mu gyara.
Dan haka ne, menene mafita ga matasa?
To alhamdulillah, mu dama muna gaya wa mutane musamman a gidan wannan rediyo mai albarka na cewa matasa ya kamata, tunda alhamdulillah ga ƙungiya muna da ita, matasa muna ƙoƙarin mu wayar musu da kai wajen zaɓar wato jagora na gari, ma'ana shugaba na gari. Mai waye shugaba na gari? Shine wanda zai kalli matsalolin da kake ciki yayi ƙoƙarin ya magance, ba yayi ƙoƙarin ya magance matsalolin da suke damunsa ba. Wannan shine abin da muke so matasa su gane. Mu abin alfaharin mu ne ai a ce shugaba yana jawo matashi jikinsa. To amma ai idan ka tsaya ka duba za ka ga shi shugaban da yake jawo matasa jikinsa sai dai in bukatarsa ta taso sannan zai jawo shi jikinsa. Ka gane ai kusan halin da muka tsinci kanmu kenan. Amma idan da shugaban yana jawo su wajen ya fahimtar da su su riƙe ilimi, misali ga jari ku yi sana'a, ga kaza ku taimaka wa iyayenku, ku taimaki kanku, to ai da ma ba za mu fito mu wannan
Kuna ganin matasan sun shirya wala Allah mulkar ko kuma shigowa al'amuran mulki a dama da su?
A matasa sun shirya gaskiya sosai, dan alhamdulillahi akwai matasa da yawa waɗanda ta sanadiyar mu da kuma ma dai misali a yanayin da suka ga rayuwa ta canza, sun fara yi wa kansu karatun tanutsu, musamman wajen gina ƙungiyoyi da suke ganin za fa su zo su haɗa kansu wajen su yi nazari daga nan zuwa 2023 don su tabbatar da jagoran da za su zaɓa don su samar wa kansu mafita.
Kafin mu ɗora, bari mu karɓi wannan saƙo.
Za a saurari kiran sallar la'asar daga masallacin Al-Mumtada da ke unguwar Ɗorayi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر،
Kiran sallar la'asar kenan kuka saurara daga masallacin Al-Mumtada da ke unguwar Ɗorayi, wanda kamfanin Bello Muhammad Ɗandago Enterprises da ke kasuwar Singa suka ɗauki nauyin kawo muku.
To madalla, kuma da yake mun fara magana ne kan abin da ya shafi gudunmawar matasa a siyasance, a ɓangarorin rayuwa da dama ma sanya matasa na ƙara kawo ci gaba a ko'ina. To ko shin ko daga wani lokaci zuwa wani lokaci ne shekarun da ya kamata matasan su fara amfanar da kansu zai fara? Tambayar kenan da shirin matasa da siyasa ya yi wa Kwamar Ishaq Gandun Albasa.
Matashi shine wanda yake daga zango na shekara 15 zuwa shekara 40, duk waɗannan zaka sa su a tsari na matasa. Kuma matashi shine wanda yake kai ƙarfinsa, yake da zumma, yake da yunƙurin ganin cewa ya tabbatar da nasara a duk abin da ya sa a gaba. Wannan za mu iya cewa shine matashi.
Duba da wannan yanayin da muke ciki a tsari na demokradiyya, shin matasa suna da wata rawa da za su taka?
To ai ba ma tsari na dimokuraɗiyya ba, a tsari na rayuwa da kake gani, matashi shine ƙashin bayan ci gaban kowanne irin tsari idan ka ɗauko shi. A harka ta addini, matashi shine ƙashin bayan cimma nasara addini. A harka ta siyasa, matashi shine ƙashin baya, ko kuma ka ce shine gishirin siyasa, domin duk abin da ka cire matashi zaka ga wannan abin ka rusa shi ne, ya zama koma baya, ba za a iya cimma abin da ake so ba mutukar babu matashi. Kamar siyasa da kake magana, yanzu akwai ɗan siyasar da ya isa ya fito babu matashi? A yanzu da matasan mu za su ce ba za su bi bayan 'yan siyasa ba, ina mai tabbatar maka babu ɗan siyasar da zai iya fitowa ya yi kamfen, babu ɗan siyasar da zai iya fitowa ya nuna kansa a matsayinsa na ɗan siyasa, sai ya ga idon matashi, mace ko namiji.
Matasa su ne kashin bayan ci gaban ita kanta siyasar a Najeriya ke.
Haka ne, wannan magana haka take, amma kuma duk da kima da daraja da mutunci da yake da ita a siyasance, domin shi ne kashin bayan tafiya, za ga kuma shi ne koma baya a harkar siyasa. Domin matashi yanzu ya zama tamkar wanda zai yi rakiya ne, wanda zai tura mota sannan ta buɗe shi da hayaki. Matashi shine wanda yake ƙoƙarin ya ga ya dasa cikin yarda Allah, ƙarshe kuma shine wanda ake ƙoƙarin a ga an rusa shi. Haka matashi yake tafi. Babu wani ɗan siyasa da zai fito ya yi mu'amala ta siyasa idan babu matasa. Amma daga zarar an cimma nasarar abin da ake so, matashi sai ya zama koma baya. Yanzu me yake haifar da abin da ke faruwa a ƙasar nan? Ba juyawa matasan baya ba ne, da rashin fitan musu da makoma a ƙasar nan shine abin da yake haifar da ƙasar nan take samun kanta a yanda take ciki. Amma mutukar za a ba wa matashi dama, za a kalli rayuwar matashi a gina ta, ina mai tabbatar maka sama da shekara 100 Najeriya sai dai ta riƙa gaba.
Ana ganin kamar su matasan ne ma ba su fiye son shiga cikin waɗancan harkoki ba. Hakan ba zai zama kamar laifin su ba ne matasa?
Ba laifin matasa ba ne, domin shi matashi kullum so yake ka ja shi ya kasance cewa yana da wata fitila da za a haska masa. Koran matasa ake yi, kawai sai biyan buƙata ake sa matashi. Idan yau da za a ce za a ja matasa a ara musu dama, kaga irin aikin da za su yi lokacin su Sardauna da lokacin su Tafawa Balewa, lokacin da suka riƙa yi, ai matasan suka riƙa janyowa suna ginawa. Amma a yanzu zangon da ake ciki matasan ake rusawa, kuma su a wancan lokacin da suke matasa dattijan gina su suka yi, amma a yanzu ba haka muke tafiya ba. Idan za ka iya tunawa duk lokacin da su Babangida suka hau mulkin ƙasar nan, lokacin da su Murtala Muhammad suka hau mulkin ƙasar nan, su Shagari, ai ba za ka ce dattijai ba ne, amma har yanzu tsatsan irin waɗannan fa su ne suke mulkan Najeriya. Ina matasan da suke?
Su matasan a karan kansu me ya kamata su yi wajen ganin cewa sun gyara rayuwar wato na baya ko kuma ƙasar ita kanta?
So abin da kamar wahala, domin baka samu damar da za ka yi wannan tunanin da wannan ginin ba, amma duk da haka ba mu makara ba. Na farko, matasa ya kamata mu haɗa kanmu, mu san cewa babu wani wanda ya isa yi motsi idan babu matashi. Kowaye shi kuma bai isa yi wani motsi ba sai da matashi. Ya kamata matasa mu tsaya mu karatun tanusu, kada mu yadda a riƙa jefa mu akan harka ta shaye-shaye da ƙwaya. Na Na biyu, ya kamata matasa mu tashi da neman ilimi. Ya kamata mu bunƙasa tunaninmu da kwakwalwarmu wajen neman ilimi. Ilimi shi a ko ina zaka iya samun sa, ba lallai wai sai ilimin boko ne zai canja maka tunani ba, ilimin addini ma zai canja maka tunani a matsayinka na matashi. Na uku, mu fara tunanin menene makomar gobanmu. Mutukar za mu riƙa tunanin me makomar gobanmu, za ka ga muna daɗa samun wani tsari na cewa idan an zo mana da wannan za mu ce ba mu yarda da shi ba. Na huɗu, matasa mu san cewa yanzu an wuce lokacin da za ka tsaya kana dogara da gwamnati. Mu zamo masu zaman kanmu waɗanda za mu iya riƙe kanmu, mu riƙe na bayan mu ma. Domin in har za mu mayar da tunaninmu kan cewa sai gwamnati ta yi mana, sai abin da gwamnati ta yi mana, to ƙarshe za mu tashi bawon baban.
Ana ganin dai daga cikin abubuwan da matasa ya kamata su yi shine ƙoƙarin jawo wa yankunan su ci gaba wajen sharɓar roman demokaradiyya. Matasan unguwar Ƙaura Goje da ke ƙaramar hukumar Nasarawa sun sama wa kansu wata rumfa da suke bibiyar alƙawuran da aka yi musu musamman lokacin yaƙin neman zaɓe. To ko waɗanne hanyoyi suke bi wajen bibiyar alƙawuran?
Sunana Awal Aliyu Muhammad, shugaban ƙungiyar Kaura Goje Media for Democracy. Na farko dai ya zama ma akwai alƙawarin, dan da yawa 'yan siyasa suna zuwa su yi kamfen a unguwanninmu ko yankinmu, ba ma wata cikakkiyar ajanda na cewa in sun samu dama za su yi mana abu kaza. Kuskure na farko kenan. Kuskure na biyu kuma shine wasu ana yin alƙawarin, amma daga zarar sun samu madafun iko sun bar unguwar, sun ƙyale al'ummar, al'ummar ma sun ƙyale su. Kaga shikenan sai a wayi gari ba a bibiye su ba, su kuma dama buƙatar su samu tsallake buƙatar maje haji sallah, tunda sun tafi ba ruwansu da al'ummar, al'umma kuma ba za ta bibiya ba. To mu alhamdulillah a ƙungiyar Kaura Goje Media for Democracy ba mi alƙawari da kai ba ma, in dai muna da wani nauyi a wuyanka wanda ya kamata ka sauke nauyin da muka dora ma, wallahi ka dinga ganin mu a gefen ofis ɗinka kenan. Haka muka dinga yin naci, mu kai goro mu kai mari, tun ba a sauraron mu haka zo aka fara fahimtar mu. Gashin mun tashi zuwa ofis ɗin honorable sai mun haɗa team na matasa wanda kana ganin mu in Allah da zaka zauna ka ba mu lokacin ka, har aka fara korafa korafa akan mu. Akwai dan majalisa da ya ce ya kamata da Allah mun tashi zuwa da Allah magiya yake mana mu rinka turo takarda, bai kamata kawai a gan mu a bakin ofis yu mun zo mun zagaye ba. So wata takarda za mu turo ma honorable, tunda zaɓar ka muka yi muka baka dama, ya kamata kawai ka gan mu a duk lokacin da muka buƙace ka. To ala ayi halin da haka muka yi ta yi, muka samu nasarori alhamdulillah, mun samu bohol bohol, matsalolin mu da yawa a harkar lafiya mun dan ciccin mu wasu, a harkar ilimi alhamdulillah an waye gari da a Kaura Goje ba mu da sakandirin yan mata, yanzu an samu karamar sakandiri wanda dama sai ka fara da ita sannan ka samu babbar sakandiri har ta samu permanent site. To gaskiya alhamdulillah mun yi nasara. Da wannan nake haska sauran kungiyoyi na unguwanni, lalle lalle matasa a tashi a nemi haɗin kan matasa yan uwa, a jajirce a yi gwagwarmaya. Mutukar ba za a yi gwagwarmaya ba, wallahi yan siyasa nan ba ta mu suke. Mutukar ba za ku tashi ku yi wani abu wanda za ku ringa jan hankalinsu ta dole hankalinsu ya waiwaye su su dube ku ba, to wallahi za ku tashi babu ayyukan raya ƙasa, ba a ɗebi matasan ku aiki ba, ba a yi muku komai ba. Kuma idan lokacin zaɓe ya zo haka za su shigo unguwannin ku su zo su nemi ƙuri'a ku. In ma kai baka zaɓe shi ban ka sake a gidanku wani zai je zaɓe shi. Saboda mutanen mu har yanzu ba mu da wayewa akan harkar zaɓe, jam'iyya muke ba mutane ba.
Su kansu matasan ana ganin kamar su ne da kansu suke kamar ba da ƙofa har a zo a yi musu waɗannan abubuwa. Anya su babu wani abu da ya kamata a ci su ban haska musu?
Ai shi sa ƙarfin kiran ga matasa, lalle lalle matasa yan gwagwarmaya ku tashi tsaye ku nemi haɗin kan yan uwanku matasa, ku samar da tim mai ƙarfi, ku yi mata suna, ku zauna ku jajirce, ku yi tsare-tsare, ku fitar da shugabanci, ku bibiyi 'yan majalisunku tun daga kan wanda suka yi muku alƙawari har wanda ma ba su yi muku alƙawari ba. Ai ku ne sanadiyyar ku suke rawar har ake ganin su suke burge al'umma. Duk wata rawa da za su taka su burge al'umma har ta kai ga an ɗauki wani abu an sa musu a matsayin goron tukwici, ku ne sanadiyyar da har suke alfahari da kuɗin, sanadiyyar ku suka zama abin da suka zama. Saboda haka ba wani abin su yi muku kwarjini, ku fito ku nuna kuna da haƙƙi, akwai nauyin da ya kamata su sauke naku. Shawarwari ga matasa, babu shakka matasa ya kamata mu kori jagaliya a tsakaninmu. Duk matashin da ba zai dogara da sana'arsa ba, wallahi in dai zaka dogara da dan siyasa ka tabbata bawa, kuma ba za ka zama baka da ra'ayi kwata kwata.
A rayuwarka, domin duk ɗan siyasan da ya san ka dogara da shi sai ya zo ya baka dan na goro, zaka zo kai bambadanci. Amma idan kana da sana'a ka, wallahi ka fi ƙarfin wani rabu ya juya ka. Sannan mu fifita kishin maslaha unguwanmu, mu fifita zaɓen mutanen kirki fiye da waɗanda jam'iyyar mu ta tsayar mana. Idan muka koma haka, in Allah ya da 'yan siyasa za su gane mun san kanmu. Ya kamata a dukan da muka sha da wahalar da muka sha a tashi a kori jagaliya, a tsaya a san kishin kai, a san ciwon kai, kuma a fifita maslahar unguwa da yanki da mazaɓa.
Ƙungiyoyin unguwanni dai har kullum su ne ake kallon tsani wajen kawo ci gaban al'ummomin yankunansu, ko da dai wasu lokutan ƙoƙarin samar da ƙungiyar kan ci karo da ƙalubale daban-daban, musamman wajen janyo ra'ayin kowa a yi tafiya guda. Shin kowace rawa matasan yankuna ke takawa wajen ƙoƙarin jawo wa yankunan su ci gaba? Wannan dai tambaya ce da ya kamata a ce kowane matashi ya amsa wa kansa, amma kafin nan muke sallama da masu sauraro a madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Yakasai, dukkanmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya, Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar, Ahmad Rabiu Ja'en, nake cewa da fatan za mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa.